Wanda ya yarda da tahqiqul ubudiyya shine wanda zai yi iya ƙoƙarinsa wajen sadaukar da duk abin da Allah ya bashi ga Allah. Idan Allah ya bashi ilimi, ya sadaukar da shi ga Allah, ya karantar, ya kuma yi aiki da abin da ya karanta. Idan Allah ya bashi dukiya, zai ce wa Allah, dama kayanka ne, Allah ga kayanka. Kuma idan ya zo bayarwa, zai miƙa ne yana ƙasƙantar da kansa, ba yana jin izza da isa cewa shine wane ba, a'a, yana miƙawa ne. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Yana bayarwa amma yana jin tsoro tsoro karfa Allah ma ba zai karɓa ba. Shine wanda idan Allah madaukakin sarki ya bashi mulki, zai yi iya ƙoƙarinsa ya sadaukar da lokacinsa ga hidima wa bayin Allah, ya sadaukar da dukiyar da Allah ya bashi a hannunsa na bayin Allah, ya isar da shi zuwa gare su, ya danne wanda ya nemi ya danne bayin Allah, ya ɗaukaka makaskanta, ya kuma danne maha'inta, ya yi adalci ga bayin Allah, ya kuma tabbatar da ya samarwa da bayin Allah nitsuwa da samun zaman lafiya da neman arziki da kuma samun ci gaba a cikin al'ummarsa. Bawan Allah na gari shine wanda zai yi biyayya ga duk wanda Allah ya ce a masa biyayya domin Allah, ba don wancan ba. Zai bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda Allah, ba wai saboda shi manzan Allah ba, sai saboda shi ubangijin manzan Allah ya ce a bi manzan Allah. Don Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Sannan duk wanda manzan Allah ya ce a bi shi, zai bi shi, ba saboda manzan Allah ba, sai don saboda Allah da ya ce a bi shi. Zai yi biyayya ga shugaba, biyayya fi ma'ruf. Ya san da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuti'il amira faqad ata'ani wa man ata'ani faqad ata Allah. Idan mace ce, za ta yi biyayya ga mijinta ba saboda mijin ba, sai don ubangijin mijin. Ubangijin mijin ne ya ce da ita walirrijali alaihinna daraja, mijinta yana da daraja. Ubangijinta ne ya ce da ita fasalihatu qanitat, mata nagari su ne masu biyayya da kaskantar da kai gaban mazajensu. Ɗa zai yi biyayya ga iyayensa, ya kyautata musu, ba saboda iyayen ba, sai don ubangijin iyayen. Shine wanda ya ce wa bil walidaini ihsanan, shine wanda ya ce anishkurli wali walidai ilayyal masir. Bawan Allah nagari shine wanda haƙoƙin mutane ba sa makalewa a hannunsa. Na ƙasa da shi zai ba su haƙƙinsu, na sama da shi zai ba su haƙƙinsu, ba zai bari a je gaban Ubangiji ana musu da shi akan haƙƙin bayin Allah ba. Haƙƙinsu na jini da lafiyarsu, haƙƙinsu na dukiya da na mutuncinsu zai tsare musu, saboda ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Haramun ne akan ku ku ci dukiyar yan uwanku ba tare da haƙƙi ba. Haramun ne akan ku ku ci mutuncin yan uwanku. Haramun ne akan ku ku taɓa lafiyar yan uwanku, ballantana ku taɓa rayukansu. Dukkan bayin Allah za su ji suna son rayuwa da shi, saboda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai imani ba ne duk wanda mutane ba sa jin daɗin zama da shi. Wallahi la yu'minu man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Bawan Allah nagari shine wanda zai yi iya ƙoƙarinsa ya ga cewa wannan zuciyar ba ita take jagorantarsa ba, shi yake jagorantarta. Shi yasa Allah ya sa masa ita a ciki, saboda ya riƙa juya ta inda ya ga dama, sai inda ya je kafin ta je. Ita ba ta isa ta je wuri ta bar shi ba, sai dai shi ya kai ta inda yake so. Sai ya zama cikin bayin Allah da Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Ransa yana son wani abu amma Allah baya so, ya san shi abdun ne lillah, sai ya ce wa rai ki haƙuri, ba zan bi naki ba, zan bi na Ubangiji na da ni da ke. Kad aflaha man zakkaha, duk wanda ya tsarkake ransa ya tsira. Wa kad khaba man dassaha, duk wanda ya bari ya turbuɗe ransa a cikin biyayya wa shaidan, wannan kan ya taɓe, ya asara, ya yi asara. Bawan Allah na gari shine bawan Allah da zai ci gaba da rayuwa da ƙoƙarin da zai yi ya ga cewa duk wani haƙƙi na Allah Ya sauke kafin haɗuwarsa da Allah. Yana jin tsoron kar ya je ya tsaya a gaban Ubangiji, Allah ya tambaye shi bai bada amsa ba. Yana jin tsoron idan an danne shi a cikin kabari, an sa ƙasa, an watse, an bar shi, daga shi sai Allah a nan. Yana jin tsoron wannan ranar da Allah zai aiko waɗansu 'yan aike ya ce ku je ku tambaye shi, ya tanadar da amsa. Idan an ce man rabbuka, zai ce rabbi Allah. In an ce ma dinuka, zai ce diniyal Islam. Idan an ce man nabiyuka, zai ce nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya tanadi wannan amsa. Me Allah zai bawa irin waɗannan bayin Allah nagari waɗanda suka yi tahqiqul ubudiyya? Bari ku ji abin da Allah zai musu. Waɗannan bayi su ne waɗanda ko sun yi laifi, Allah ya ce zai yafe musu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina waɗanda kuka yi laifuffuka da yawa sun sha kanku, kuna jin tsoro, in dai ku bayi ne na gari, to ina yafe komi, ku nemi gafara zan yafe muku. Su ne waɗanda Ubangiji maɗaukakin sarki ce ka riƙa musu albishir idan sun ji tsoro, ka riƙa gaya musu abin da zai kwantar musu da hankali. Ya ce fa bashir ibad, ka yi albishir wa bayina alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waɗanda suke jin magana amma sai su rinka bin mafi kyau daga cikin maganar. Za su saurari malamai, za su saurari wa'azi, amma maganar da tafi dacewa da hukuncin ubangijinsu ita za su ɗauka. Ba sa karɓar maganar kowa su fifita ta akan maganar Allah, balle ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne bayin Allah waɗanda Allah ke musu albishir. Sannan menene abin da Allah zai masa? Shine idan ya zo mutuwa zai samu kyakkyawar mutuwa, mutuwa mai sauƙi, mutuwar da Allah zai aiko 'yan aike ya ce ku zo ku masa albishir cewa zai shigo lafiya kuma ya bar gida lafiya. Allah zai turo mala'iku, tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Allah zai ce ku je ku gaya masa cewa ina masa albishir da cewa baya da bakin ciki in ya zo lahira, aljannar da ya ji ana bayar da labarin ta nan zai shiga cikinta. Duniyar da ya bari nan kar ya yi bakin ciki, ‘ya'yansa zan riƙe masa su, dukiyarsa zan sa ta yi albarka akan waɗanda ya bari, kuma kar ya yi bakin ciki, abin da zai samu a wurina ya fi abin da ya bari a can. Wannan shine albishirin da mala'iku za su rinka masa tun bai riga ya mutu ba. Shi da kansa sai ya rinka cewa Allah ka sa a ɗauke ni. Irin waɗannan su ne waɗanda idan sun zo mutuwa Allah zai musu albishir ya ce ya ayyatuha nafs almutma'inna, ya ke rai nitsatsiya, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ki zo ki dawo wurin ubangijinki kina matsayin yardajjiya a bar yarda. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin sahun bayina, saboda a baya kayi bauta na ubudiyya, a nan lahira ma za a rubuta sunanka. Fadkhuli fi ibadi, ki zama cikin bayina. In ko kika zama cikin waɗannan, wadkhuli jannati, ki shiga aljannata. Su ne waɗanda idan an je ranar kiyama Allah maɗaukakin sarki ya ce su ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki zai sa a yi musu albishir da cewa ku shiga aljanna. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara'iki muttaki'un. Su ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ce za a ce da su ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun alladhina amanu.